Abokina, abin sace abokina ne, kusan zai wahala a yi wata ɗaya ban kira shi ba, shine Sheikh Bashir Dahiru, wanda duk lokacin da zan je in yi wani bayani da ya shafi harkar musulunci, ko mun dare zan kira shi in ce, "Malam, a duba mun wannan hadisi a ga ya yake, wannan aya a duba ta da kyau," domin kowa da wurin da Allah ya aji shi. Kamar yadda kuka sani, mu ma almajirai ne, kamar yadda suka gani ma na duk wanda ya san shi ya san mun ta cikin Alkur'ani. Amma duk da haka, wannan mulki da Allah ya bamu, wajibi ne mu ta neman ilimi a koda yaushe. Na kira shi kwanakin baya yana Malaysia, yana wani uzuri, na ce mishi, "Shek, a fita daga uzurin nan domin sauran minti 5 in yi bayani, kar a samu kuskure, a samu akasi. Shek, a fito a mun bayanin wannan hadisi." Ya fito a guje mun bayanin hadisin nan. Da ya tashi sai rubuto mun da yawa. Na ce, "Mana a som." Ya sake mun summary. Na ce, "To, a koma a ci gaba." Da dan Allah summary ya yi amfani, domin nima da na je bayanai na ɗan jawo hadisai da dama. To, alhamdulillah. To, saboda haka duk da shi Bashir Dahiru Bauchi bai faɗi ba, na ga ya kamata in faɗi, domin shugabancin nan da Allah ya bamu ya ba mai nemi ilimi ba samu dama. Ina so kuma miƙa godiya ta musamman da shi mai martaba Sarkin Zazzau, wanda bai samu halin wannan zuwa wannan maulidi ba. Ni kaina ya kira ni ya ga mun zai aiko da wakil. Muna godiya da wakilci da aiko. Manya-manyan mal suke wannan wuri da shanai da suke muna godiya. Kuma zan miƙa godiya ta musamman da shugabannin fitar Nigeria da har ma da shi Sheikh Abdulfati Arabi, wanda da shi muka tafi Bauchi da shugabannin Fityanul Islam na jihohi guda bakwai suka raka ni. Mun muka je muka yi miƙa ta'aziyyarmu ga maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi. Allah ya ji kai, Allah ya gafarta mishi. Kuma kamar yadda aka yi bayani, mun je tare da su, an yi bayani a wannan wuri. Kuma da yardan Allah, kamar yadda za mu tsaya tsayin daka, da yardan ci gaba da yaya da duk abin da ya sa a gaba da manufan shi domin taimaka ma addinin musulunci. Kuma kamar yadda aka yi magana, duk cikin mu da muke wannan wuri masu ƙaunar manzon Allah ne, shi yasa muka taru a wannan wuri. Kuma kamar yadda muka faɗi, duk mai ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi ke ƙaunar shi, to muna dan Allah. Kuma a wannan bayani da shi Sheikh Bashir Dahiru Bauchi a yau ɗin nan, kamar yadda kuka sani, kullum na zo na kan ce mashi, "Sheikh, a ɗan a yi mana wa'azi ko da ta ƙarfi." Amma yau na ga kun yanke shi da wuri. Na so in ce ku bar shi ɗan samu ko da minti 30 ko awa ɗaya, amma ba su bar shi ba. Yan protocol kafin yi magana sun shiga gabana. To amma nan mun dawo, Sheikh, za a baka awa ɗaya in Allah ya yarda, domin abin da ka faɗi mun amfana da shi, da shi da yardan Allah. Domin shi ilimi kullum in ka tashi ka zama mai neman ilimi ne a kodayaushe. Wa wannan wa'azi da kai tunatar da mu, mu shugabanni magoya ba, kuma an tunatar da su, ka nuna mana cewa shi shugabanci adalci yake nema. Kowaye aka ba shugabanci ya tsaya adalci, kuma adalcin nan shi yake kawo zaman lafiya. In ba adalci ba zaman lafiya, amma ko adalci za a samu zaman lafiya. Ina ji a taƙaice abin da malam ya gaya mana kenan. Kuma ya gaya mana cewa duk ɗan adam ya kamata a bashi haƙƙin shi. Musulunci ya da haƙƙin kowane ne da dabbobi ma, duk wani halitta na Allah yana buƙata a bashi haƙƙin shi. Saboda haka wannan wa'azi da kai mana, in Allah da za da yardan Allah za mu tabbatar cewa mun yi amfani da wannan wa'azi da tunatar da mu da kai. A koda shi muna faɗin shi a wannan mulki da Allah ya bamu, ba ya mamu ba ne domin mun fi wani ilimi ko mun fi wani sani ko mun fi wani sanin yadda ake mulkin gwamnati ba. Kullum muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya riƙe mana hannayenmu domin ya kai mu inda za mu fahimci Abin da muke kuma mun san mu yan adam ne, muna kuskure. Inda muka kuskure muka roƙi Allah ya gafarta mana, in daidai Allah ya ci gaba da taimaka mana. Shi yasa kullum muka zo wurin taro irin wannan, mukan so ne a gaya mana inda muka yi kuskure don mu gyara, inda ba ma yi daidai a gaya mana. Duk ɗan adam ajizi ne, ba wanda zai ce Allah ba shi mulki wajen ya fi wani sani, ko kuma ka ce ka fi kowa ne a jihar Kano shi Allah baka ilimi. In kai haka, ka jahilci ilimin ma, ka jahilci mulkin Allah ya baka. Saboda haka za mu ci gaba da zuwa irin wannan taro da ya shafi duk wani abu da za a yi domin ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane lokaci aka kira mu, za a gama auren da dan Allah, ba za mu kasa a gwiwa ba. Kuma duk abin da za a yi domin haɗa kan al'umma na zaman lafiya da ci gaba, in Allah ya da za a neme mu kuma za a gaba. A ƙarshe ina so in ƙara, duk da cewa yau shugaban ƙasarmu President Bola Tinubu da ya sami jiya kai da ya samu halartar zuwa gaisuwa gun maulanmu, ta'aziyya da ya fito da sunan university, ya sa sunan maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi. Ni kuma a matsayina na gwamnan jihar Kano, kamar yadda kuka sani, ko da na je Bauchi na faɗa musu abin da maulanmu ya yi a jihar Kaduna ba inda ya yi a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kowa ya sani yana Sheikh Dahiru Bauchi, amma gidan shi nan ne Kaduna da yardan Allah. Duk lokacin da aka zo yin maulidi ko wani babban taro, yana sha'awar ya yi shi a Kaduna ne. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ba za mu manta da shi ba. A dalilin haka ne a nan jami'ar mu ta Kaduna akwai center da muke da shi na Center for Quranic Science Education a Kasu. Daga yau mun mai da shi sunan Sheikh Usman Dahiru Bauchi Center for Quranic Education da yardan Allah. Muna fata Allah ya gafarta mishi, ya ji kanshi, abin da ya bari kuma Allah ya musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.